Bayyanar wasu hotunan Asiya Ahmad da TY Shaban a matsayin miji da mata kwanan nan ya tayar da ƙura a social media, har wasu na tunanin ko jarumin kuma mawaƙi ya auri ƙanwar tsohuwar matarsa Samira Ahmad. Sai daga baya aka gane ashe an shirya biki ne don ɗaukar waƙar Mu Yo Biki Amarya wadda kamfanin Blue Sound Record ya shirya. Ganin yadda lamarin ya ja hankalin masu kallo, mujallar fim ta ji ta bakin TY Shaban dangane da dalilinsa na shirya waƙa tare da jaruma Hasiya Ahmad mai kyau. Amsar da ya ba da shi ne, "To gaskiya ne kamar yadda ka tambaye ni, wadda muka yi wannan waƙar da ita Hasiya Ahmad ce ƙanwar Samira. Sai dai abin da mutane ya kamata su sani shine ita Hasiya Ahmad tana matsayin jaruman fim ne, ni kuma jarumi ne, don haka za mu iya fitowa a fim a matsayin mata da miji. Babu wani abu idan tsarin labari ya yi daidai mu fito tare, to fitowarmu da ita ba wani abu ba ne. Kuma kamar yadda jama'a suka gani a waƙar, tun kafin mu fara aikin sai da muka tsara muka nema wadda za ta fito a matsayin amaryar. Don haka za mu gwada Hasiya sai muka ga ta yi daidai da role ɗin, don haka ne muka saka ta. Saboda haka jama'a su sani yanayin tsarin waƙar ne ya ba mu damar mu fito da ni da ita a matsayin ango da amarya." Daga ƙarshe TY Shaban ya kira ga jama'a su ringa bambanta rayuwar fim da zahiri. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da dumi.